وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Masoya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama da ‘yan uwa a duk inda suke wanda suke bibiyan mu a daidai wannan lokaci, kamar yadda yake cikin jadawalin tsarurrukanmu na karatu a wannan masallaci, akwai karatu bayan sallan Juma'a da karatu bayan sallan Magriba duka ranar Juma'a, sai kuma wanda za mu yi ranar Laraba, wayanda wannan su ne jadawalin karatukanmu. Muna fatan Allah ya sa ya zamo karatun ya amfane mu, ya kare mu san Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Kowane karatu da muke gabatar da shi yana da babban manufa a kai, hadafinmu na isar da saƙo. Karatunmu da muke na ranar Laraba karatu ne da yake kula da abin da ya shafi ibada da kuma farfado da ƙwaƙwalen 'yan uwanmu musulmi game da yin abubuwa akan tafarkin magabata, musamman littattafan da aka sanmu da su, Ahdari, Ishmawi, Qawaidi, Iziya, Risala, Askari, wanda wasu al'umma suka zo suka mai da su kamar littattafai ne wanda yake marasa amfani. Sannan kuma karatunmu na hadisi na Bulugul Maram wanda muke bayan Juma'a ya zamto tattauna ƙadaya na hadisin manzan Allah da kuma jin kalaman Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ta cikinsu ne ake ciro dukkanin wani hukunci, kuma da su ne ake gina kowace irin fahimta, da kuma karkaɗe munanan fahimta da wasu bayan Allah suke yi akan wa'innan hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama. To wannan karatunmu da za mu yi shine mafi girman karatu. Karatunmu da za mu na yi shi kanshi sunan littafin suna ne da ya kamata a jinjina masa, shine Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-insanul kamil, wato manzan Allah babban mutum ne, sunan karatun kenan, wato Annabi cikakken mutum ne, wanda shine mafi girman dukkanin karatu a wannan zamanin. Abin da yara suka rasa shine rashin sanin Annabi Muhammadu. Ya kai ga cewa musulmi in bai san Annabi ba, to zai zamo yana yin musulunci ne amma babu ruhin musulunci a tare da shi. To wannan yana daga cikin abin da ya sa muka zaɓi ya zamto bayan an yi zikirin Juma'a, an yi hailala, an shiga halara na jalala, to sai mu shiga halara na jamala, halara Muhammadiyya ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, mu yi shawagi cikin siran manzon Allah, mu ji irin ɗabi'unsa, mu ji halayensa, siyasarsa, wato kore masa dukkanin na ƙasa, kawo masa dukkanin girmamawa, jingina masa dukkanin abin da ya dace na ɗaukaka. Wannan shine hadafinmu da wannan karatu. Muna fata kuma Allah ya sa karatun ya kare mu da son Annabi Muhammadu. Duk karatun da zai nuna mana kaskanta ko rage darajar shugaba alaihi salatu wasalam, Allah ya nisanta mu da shi. Duk abin da zai nuna mana girmama Annabi, Allah ya kusanta mu da wannan abin, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To muna fatan Allah subhanahu wataala ya riko da hannunmu. Mun zaɓi mu saka wannan littafin ne na al-Imam Alawi al-Maliki al-Makki al-Hasani, ɗaya daga cikin jikokin manzon Allah, kuma babban shekhi na Malikiya, sannan kuma ɗaya daga cikin jagororin sufaye a cikin garin Makka, wanda wannan al-Imam al-Alawi malami ne da an sallama masa a babin ilimi da babin karama da babin wilaya, sannan kuma sharifi ne jinin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna fatan Allah ya ba mu albarkacinsa. Ya da rubuce-rubuce masu muhimmanci musamman ga al'umman musulmi, kamar littafin da ya rubuta akwai Al-Mafahim Yajibu an Tusahhaha, wanda ya ɗauka ne ya yi rubutu akan fahimtoci daban-daban, musamman abin da ya shafi taɗarruf da irhabiyanci da takfir, abubuwan da yake sa musulmi ya kafirta junansu. Ya yi wannan don ya kore wannan shaidanancin a cikin al'umman musulmi. Sannan ya da littattafai da yawa wanda ya yi su don su amfani da al'umman musulmi a fannin fiqhu da fannin usulul fiqh da fannoni daban-daban. To wannan ita ce mai babban suna, mai babban tambari, al-insanul kamil Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. To wannan littafi Insanul Kamil ya buɗe da kuma samun wato bayani mai muhimmanci da faɗin alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadri miqdar al-azim. Ya buɗe wannan littafin da salatul fatih.
Saboda Salatul Fatihi salati ne na Annabi Muhammadu, wanda dukkanin musulmin duniya sun yi ijma'i salatin manzon Allah ne. Babu wanda zaka ji ya zagi Salatul Fatihi sai wanda bai san Annabi Muhammadu ba, kuma lallai yana jiran hukunci daga wajen Allah madaukakin sarki. Idan an ce salati, yan uwa, a wajen malaman musulunci gabaki da an ce salati shine Allahumma salli ala Muhammad. In wannan abin ya fita, to duk abin da ya zo baya sunan shi yabo. In ka an ce Allahumma salli ala Muhammad ko Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, in dai sunan annabin ya zo, Allah kai salati mawani, to duk abin da ya zo baya sunan shi yabo ne. Kuma wannan ne yasa a haka sahabbai duka suka gina addinin su. Kar ka damu da salati, an kira ta salatun nariya ne, an kira ta salatan tunajjina ne, an kira ta salatul Ibrahimiyya ne, an kira ta salatul fatihi ne, an kira ta kowane irin salati, in dai sunan manzon Allah nan ya zo da Allah kai salati wa Annabi Muhammadu, to duk abin da ya zo bayan wannan sunan shi yabo da kirari. To sai haka wannan a kansa kowane malami in ka ɗauko littafinsa za ga ya ce Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. To idan ka ce sam salati sai wanda kawai aka rawaita daga bakin lafazin manzan Allah, to duk littattafan musuluncin nan sai an kona su, duka sai an kona su. Saboda dukkanin daga yanzu mun ce Annabi Muhammad ya ce, sai ku ce sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan sallallahu alaihi wasallam ba a ji a bakin annabi ba, ba a ji a bakin wani sahabi ba. Gashi na cikin Bukhari sama da 1000, gashi a Muslim sama da 1000, Abu Dawud sama da 1000, Tirmidhi sama da 1000. Da ka ce Muhammad ba ana ce sallallahu alaihi wasallam ba. To idan ka ce sam sai an yi salatin da aka ji a bakin annabi ne, to da zai zama wajibin kowa idan an ce Muhammad sai ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim, sai ka yi wannan tukun zai zama kai salati wa annabi. Amma da ke ijma'in malaman musulunci, daga an ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ɗin nan ba a ji shi a bakin annabi ba, babu wanda zai kama karwaya ko ɗaya. Amma kuma duk musulmi sun yarda wannan salatin manzan Allah ne. Me yasa? Abin da ake so ya fito a salatin ya fita, shine Allah ka masa salati, shikenan. Wannan yasa dukkan al'umman musulmi, musamman mujaddidi Sheikh Usman bin Fodiyo radiyallahu anhu, wanda in ana maganan addini a wannan yankin namu sai an kawo dan Fodiyo a cikin sa, dole ne ko mun so ko mun ki. Har da la'ilu ya rubuta na salati akan manzan Allah, sai da ya kawo dukkanin salatai wanda suke malaman musulunci sun sallama musu a ciki, daga ciki ya kawo salatul fati a cikinsa. Wanda wannan salatin ba salatin wata ɗariƙa ba ne ko wasu jama'a, a'a, salati ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Al-imamu Ali alaihi salam, idan mun koma cikin Ashifa, asalin salatin ta ɗauko ne daga sahabin Annabi Imamu Ali alaihi salam. Duk da Allah ya jarabci wasu al'umma daga cikin musulmi wanda ba su son Imamu Ali. Yiwa ma salatul fati bakin jinin da ya samu shine ya ɗauko daga wajen Imam Ali ne, ta iya yiwa. Saka muna kira ga al'umma su fahimci cewa addini yana da daga kaza, wannan sunan shi kayi wa Annabi salati da Hausa. Ba sharadi, ba wanda ya wannan sharadin babu shi. Shi yasa sahabbai akwai suna da salatansu, kuma kowane jama'a babu wani malami a duniya sai da Annabi salati wanda shi ya fahimta da larabcinsa, babu wannan malamin a duniya sai dai duk littafin duniya in dai malami ya yi rubutu ko shi waye, sai kaga ya yi wani salati wanda shi ne ya fahimce sa. A lokacin da malaman da suke cewa salati kaza ba ta da kyau, amma kuma za ga malamin shi ma yana da nashi salatin, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ne nurul aliyya, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin kaza da kaza, duka wannan wasalamani atammani akmalani ala sayyidina Muhammadin alqurashi annabi zanzami altuhami, wannan duka salati wa Annabi Muhammad. Saka mu muna son kowane irin salati, ko daga bakin wanda ma bai san darajar annabi ba ne, in yi salati muna son wannan salatin. Allah ya taimake mu. To shi wannan malami ya yi haka ne saboda ya nuna wa musulmin duniya cewa lallai abu ne mai daraja. Malami ne wanda ya rayu a garin Makka, ya kuma zama shine mufti na Shafi'iyya a garin Makka, sannan kuma ya bar duniya a garin Makka, kuma yana da nasaba kai tsaye zuwa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa innal inayata bisirar nabawiyya wal ihtimam biha, innal inayata bisirar nabawiyya wal ihtimam biha katanawaluhu al-kuttab min nawahihi al-mukhtalifa. Yace haƙiƙa ba wa tarihin manzon Allah muhimmanci, marubutan duniya ta ko ta ina Sun yi iya ƙoƙari su bashi muhimmanci saboda girman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. La fil lughati al-arabiyya wal farisiyya faqat, ba a iya yaren Larabci ba ne aka rubuta tarihin Annabi Muhammadu, ba iya yaren Farisawa ba ne aka rubuta tarihin manzon Allah, a'a, dukkanin yare. Wa fi kathirin min lugatil garbiyya, duk wani yare, hatta yaren Turawa, babu yaren da ba a yi rubutu akan tarihin Annabi Muhammadu ba. Wani abin da bincike ya tabbatar, shi kadai ne a duniya da ka iya ɗauko littafi sunan Muhammadu a kai, Muhammadu, Muhammadu, sai ka samu littafi 10,000 suna ɗai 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 ɗai, Muhammadu, Muhammadu. Ma'ana yadda ya zo na kace sunan littafin Muhammadu al-Insanul Kamil, Muhammadu kaza, Muhammadu kaza, Muhammadu kaza, wanda duka tarihin manzon Allah ne, da ka samu littafi mai sunan shi guda 10,000. Wannan koda a yanzu ka rubuta ko a AI ne ka tambaye ta, wanda za ka gani shi kaɗai ne Annabi Muhammadu. Babu wani a cikin wanda Allah ya halitta a ɗan adam da yake wannan sunan, babu shi, babu wanda yake da wannan martaban sai Annabi. Kuma kowane yaren duniya sun yi rubutu akan manzon Allah. Turawa kuma rubutu za ka iya samun library gaba ɗaya ma yana bayani akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan ya ishe ka ka gane cewa waye Annabi Muhammadu. Dan Allah yana maka cewa bai yi shi haka kawai ba, ya yi shi ne dan akan ba ma shi, a azzama shi, a sharrafa shi, a faɗe shi. Wa rafa'na laka dhikraka ya Rasulullah. To shine yake gaya mana cewa bal wa fi kathirin min al-lugha al-gharbiyya wa min bainiha al-injiliziyya, hatta rugan Turanci to fa sun yi rubuce-rubuce akan manzon Allah, allati hiya aktsaru lughati al-arab ihtimaman bil janab an-nabawi sallallahu alaihi wasallam. Wani mu'jizan Annabi ma, a duk yaren duniya banda Larabci, babu yaren da aka fi damuwa da shi kaman Turanci, shi kuma ba na Musulunci ba ne ba. To kuma a duk duniya babu yaren da ya yi rubutu akan Annabi bayan Larabci fiye da Turanci. Da har na rubuta sunan wasu littattafai wanda wa'inda suka rubuta shi da Turanci musulmai, da wanda kuma wanda suka rubuta shi ba musulmi ba ne, Turawa ne, ba su da addini, suka yi rubutu akan girman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda ya rubuta mutum 1000 masu daraja a duniya, na farkon su ya ce Muhammadu Rasulullah, ba ma musulmi ba ne ba, shi ba musulmi ba ne. Banda kuma a Larabcin in ka shigo akwai almustashriqun, wanda su ba musulmai ba ne, ba ma Kiristoci ba ne, ba su da addini, orientalist ne. Sun shigo Musulunci, sun koyi yaren Larabci, sun ji Larabci, amma kuma sun yi rubutu akan tarihin wane ne Annabi Muhammadu. Duk kuma in ka shiga zaka ga suna nuna maka cewa wannan fa shi kadai yake, bashi da sani. Fa Ahmadu fardun jawharun lan yuqassama sallallahu alaihi wasallam. To shine yake faɗin cewa fa innaha ganiyatun bi kutubin tabhathu an sira. Tarihin Annabi da darajojin Annabi ba shi bukatan waya ce maka wai ka je ka binciki littafi kaza domin ka samu labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Li'anna kathiran min mu'allif al-gharb badalu ghayata juhudihim fa'allafu kutuban fi sirati an-nabiy al-ummi. Domin da yawa marubuta Turawa na yankin Turawa gabaki ɗayansu sun ba da lokacinsu wajen su yi rubutu akan wane ne Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa aqamu hujajan baligha ala azamati rasulillahi rasulil islam alaihi salatu wasalam, wa atarafu bima lin nabiyil karim min al-fadli. Sun fitar da dalilai wanda suke gamsassu da yake nuna girman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam na falala fi tahriril mujtama, ta yanda Annabi ya tsaftace society al'umma min mazahiril ubudiyya wat taqlidiyya, ya raba mutane daga abubuwan bautan da ba Allah ba da kuma takalidanci na hankali, ideology na bautan wasu irin abubuwan da gabaki ɗaya ba su da amfani. Kafin zuwan Annabi Muhammadu, la'alla in ka bi tarihi inda wasu suka rayu wanda ba su samu manzo Allah ba, suna bautan tukunya, wani yana bautan randa, wanda aka samu yana bautan tsintsiya, wani yana bautan dare, in dare kawai shikenan wai ya ga ubangijinsa, wani yana bautan rana, wani yana bautan wata, wani yana bautan bishiyan unguwansu, wani kuma hauren giwa da su je su yanko su dinga bauta masa kawai. Saboda me yasa? Sharaɗi ne Allah yana sanar da mutum kawai fa ba a banza na yi ka ba, kana da ubangiji. To amma waye ubangijin? Baka san shi ba. Sai da manzon Allah ya zo, sai ya kama hannunka, sai ya haɗa ka da Annabi Muhammadu, sai ya nuna ka da Allah, sai ya ce maka Allah nan shine abun bautanka, ba wani mutum ba ne, ba wani jiki ba ne, ba gini ba ne ubangiji, a'a.
Allah ne mahalicci wanda ba shi da kama da wani. To wannan kaga su kansu sun yi rubutu su nuna yadda annabi ya tsarkake tunanin society, yadda manzo Allah ya kawo zaman lafiya, ta yadda za ka iya samun kabila guda suna gaba akan bulogari. Makwabciyan wannan ne ta yaran bulogari ce ta karya mata, da ta mayar bata ba ta haƙuri ba, sai rikici ya koma tsakaninta da mai gidan wannan, sai kuma ya koma da dangin wannan, sai kuma da kabilan wayannan, sun zamo abokan rikici. Annabi ya zo ya dakatar da wannan abin, ya ce babu kabilanci, babu fifiko, da bakin fata da farin fata ku haɗu ku gaisa. Sai ka je aikin hajji zaka gani kowane irin launi za ga annabi ya tara su. Shi yasa ake ce mishi Muhammadu al-Qufam, wanda ya tara kowane halitta. Za ga wasu mutanen yelo yelo, wasu kore kore, wasu ka gansu gwadanni, wasu in ka ga tsayin su kaga ya wuce kera saman ka. Duka wa ya kawo su? Annabi Muhammad. Wannan abin da annabi yayi babu wanda ya isa wannan abu, sai Allah ne kadai ya masa wannan aikin. Shi yasa yake cewa kuma duk wanda suka yi rubutun nan sun tabbatar annabi mai daraja ne, ba he musulmi ba. Daga ciki akwai wanda ya zo yana rubutu akan manzo Allah, sai ya zo kan wani aya yanda Allah ya ce wallahu ya'simuka minan nas ya ayyuhan nabiyyu hasbuka Allah fa in tawallaw faqul hasbi Allah fa sayakfikahum Allah. Yaga wayannan ayoyin ya karanta su, sai yayi dirasa wani irin suwaye manyan bodyguard na annabi. Shi abin da yake so ya karanta kenan, suwaye ne suka zamto garkuwa a rayuwar manzon Allah. Da ya zo ya karanta ya karanta, sai ya koma sababin nuzul na wallahu ya asmuka minan nas. Ba musulmi ba ne ba. Da ya zo yana karanta wallahu ya asmuka minan nasi, sai ya ga sababin nuzul lokacin da Allah subhanahu wataala ya saukar wa annabi sallallahu alaihi wasallam, yanzu kan na isan maka ya rasulullahi. Lokacin fa makiya sun taso suna shirin neman ran annabi, sai Allah ya ce ya rasulullahi, ka ce duk masu kulawa da kai, wasu manya matasa, wasu waye, babu baka buƙatar su, su yi gaba, ni na isan maka zan kare ka. Da manzo Allah kuma zai ga sahabbai ya ce daga yau kada wani ya tsaya da sunan wai ni zai tare ni ko zai wani abu, Allah na ya ce shi zai kare ni ba ku ba. To da ya duba sai ga annabi ya kora su, hasali ma annabi in yana tafiya ba abin shi a baya dan kar ka bashi tsaro, a'a yasuqu sihaban wal mala'iku tatba'u, sai ya ce ku ku tafi ku shiga gabana, ni zan bi ku a baya. Ka taba ganin wannan shugaban? Me yasa ake zuwa a bin shugaba ta baya ta kota ina ana daddafa shi ana tsare shi, wai a bashi tsaro ne? To shi kuma shi kadai yake ja da duniya, amma kuma gashi shine kuma ya hana kowa ya tsare shi. Wannan baturen ya ce kai, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Yace wannan kadai ya sa na yadda wannan annabin Allah ne, ba sarauta ba ne, ba mulki ba ne. Domin in sarauta ne me kake buƙata? Ai kana buƙatar mazaje. In mulki ne me kake buƙata? Kana buƙatar mazaje. In ɗaukaka ne kake buƙata? Kana buƙatar mazaje. Tafi gwamnan house yanzu ka gani, za ka je ka haura kan gwamna kai tsaye? Ba zai yiwu ba, saboda idan aka bari a haka kafin gobe ba shi, ala kafin gobe babu shi, balle ka je wajen shugaban ƙasa, ba zai yiwu ba ne. To shi gwamnan ba gwamna ba ne, ba shugaban ƙasa ba ne, ba sarki ba ne, Muhammadun Rasulullah fa shi ne number one a wajen Ubangiji, kuma a zamaninsa shi ne number one citizen. La haula wala quwwata. Idan har a ransa mutum 124,000 sun yadda za su ƙare kat akan ransa sau ɗaya. A yanzu ka gaya mun waye ne mutum 10 da su tsaya su ƙare a gaban shi? Ba wanda mutum 10 da su tsaya a kansa yanzu, babu shi, babu. In ka ga sun tsaya to ba a harbo su ba ne, kuma bayi wajen ne kawai ta ci su ne. Amma shi a gaban annabi akwai sahabin da yanda ka san bushiya haka ya zama, saboda ana harbo kibiya wa annabi ya tsaya a bayan annabi. Mai ba da ruwayan ya ce wallahi wannan sahabin da muka taɓa shi ma ya jima da mutuwa, amma bai faɗi ba saboda ya ba wa annabi kariya. Shi kuma manzo Allah murmushi yake yi, sai da ya san wannan aikin shahada yi. Amma yanzu duk wanda ka tsaya aka bankaɗe ka akan sa, ƙarshen ta dai in Allah ya sa an dace to an dace kar a kuma, ko ba haka ba? Amma wannan sai annabi Muhammadu. To ku ji karatun wannan ya ci abin da wannan baturen ya sa musulunta, da za ka kawo dalilan da ya sa wasu wanda ba musulmi suka musulunta kadai ya kai littafi a kansa.
Allah ya taimake mu. Wa qala ba'duhum, ya ce shashin manyan malamai suka ce inna da'awatahu alayhi salatu wassalam rafa'at al-umma min hadid ash-shaqa'i ila awj as-sa'adati fi sinin ma'duda. Kiran manzon Allah da wa duniya ya ɗauki al'umma gabaki ɗaya da sun jira su fada cikin wani halaka na rarrabuwa, halaka na son zuciya, mai ƙarfi ya danna mara ƙarfi, mai shi ya wulaƙanta mara shi. Wannan halayen manzo Allah shi ya kawo tsaftacewa, sai mai da su mafi ƙololuwan ɗaukaka na arziki. Ya haramta yin fyaɗe, ya hana yin zina, ya hana shan giya. Ba ya hana ka shan giya don kar ka ji daɗi ba ne, ya hana ka ne don kar hankalinka ya gushe ka cutar da na kusa da kai. Duk abin da annabi ya hana ka kaga yana da dalili. To shine ke faɗin cewa shekaru da yawa ba dan annabi ba da haka ake ciki. Wa in kanat dirasatihim wa kutubihim la takhlu min dassin wa summin. Duk da cewa su turawa da suke rubutu akan manzo Allah suna iya ƙoƙari a cikin rubutun su shigar da wani dafi wanda idan mutum yana karanta zai fahimci wannan dafin ba ta musulunci ba ne, ko kuma su shigar da wani dassi, su kawo wani labari, su keta labarin, sai saka shi a cikin littafin musulunci. Shi yasa mutum ya kiyaye littafin da ba na musulmai ba ne, in ya karanci na musulman, idan ya ga wani labarin da ya gane cewa an saba, ya gane nan ne ba daidai ba ne ba. Fa innahu la yanbaghi, bi halatta ba, khal'u siqati al-mutlaqa alaiha, mutum ya je ya saka dukkanin amincinsa ya ɗauki littafin da ba musulmi ba ne ya rubuta kan annabi, ya ce da shi zai dogara wajen ya fahimci manzo Allah yayi kuskure. Sai dai ka fahimci annabi din cewa wannan mu'jiza ne na manzo Allah, su ma dole he sun zo sun yi rubuta annabi. Wa mahama kataba al-kuttabu wa mala'u butun al-asfar wal mujalladat bi fada'ilihi fahum ajizuna wa muqassiruna fi hasr jami'i ma li hadratihi min al-awsaf. Al-imam Alawi yake cewa duk iyayen da marubuta suka yi rubutu, kamar yadda na gaya muku, littafi kawai mai ɗauke da suna Muhammad ana da sama da littafi 10,000, wasu sun ce sama da littafi 20,000. Littafi ɗaiɗai kawai sunansa 20,000. Yanzu a nan dan Allah a cikin mun nan akwai wanda sunan kakansa ya zo a Ruwan Bagaja? Ruwan Bagaja sai ga an yi wahala da kyar. Shi fa wannan littattafai ne, littafi littafi, sai da aka samu littafi 20,000 ɗauke da sunansa. Amma abin da suka tabbatar, duk yanda marubuta suka yi rubutu akan manzan Allah, babu wanda rubutunsa ya ɗauki ushurul ushiri mafi sahaifi, 1 over 10 over 10.1 over 10, babu wani littafin da ya ɗauko kafatanin darajar annabi Muhammadu. Duk sun yi iya rubutun, amma sun taƙaita ne, sun taƙaita, ba za su iya rubutu su faɗi darajar manzan Allah ba, domin tattara abin da yake cikin hadara muhammadiyya to ba zai yi ba, domin hadara muhammadiyya tana da irtibaɗi da hadara ilahiyya, ta je wajen da la kaifa wala aqla wala kaifiyya, yanda az-zihnu wal kunhu la yudrikuhu ko la yudrikani, da abin da tunani zai kawo da hadirin da zai jefo tunanin, ba su da channel ɗin da za su harbo hadaran da annabi sallallahu alaihi wasallam ya je shi. Waje da mala'iku sun kusuri, sun gajiya, annabawa sun takaita, sun haƙura, malamai sun juya sun bar abin yanda yake. Waje ne wanda kawai kullum yana samun istimdadi ne daga hadaran Ubangiji madaukakin sarki. Wal hisal tayyiba tahira, ɗabi'unsa ma ba a kare ba sallallahu alaihi wasallam. قد بلغ أوج الكمال الإنساني حيث اصطفاه ربه لتبليغ رسالة الإلهية. Yace makwaran ɗaukaka na ɗan adam da annabi ya samu ya ishe ka, Allah ya zaɓe shi ya zamo shine sakatarensa a cikin halitta. Duk abin da annabi bai yadda ba, Allah ba zai yadda da shi ba. Duk abin da annabi ya yadda, Allah ya yadda. Duk ayan da kake jinta alkur'ani, yan uwa, ko me ayan ta ce, kada ka ce wa ka auna ayan da rayuwar manzon Allah. Yana daga cikin raunin wanda suke ba san annabi ba. Misali, sai kaga Allah ya ce a alkur'ani, misali a ce idan mutum ya miƙe tsaye ya yi sallah, to ba a san ya yi magana. Ina haramun ne magana a sallah. To sai ka ji annabi yana magana, yaya sallan take? Tana nan. A sallah ba a cin abinci, sai ka ji an ce ya ci abinci. Shi ba irin ka ba ne, shi sunan shi ashari'u.
In an ce ashari'u fa shine mai kafa shari'a. Wani ya daga yaro a aikin haji ya ce manzo Allah wannan yana da hajji, annabi ya ce yana da shi. Wani ya ce ya Rasulullahi aikin hajjin nan fa, manzo Allah ya ce bana aka wajabta muku. Sai ce annabi yanzu a kowane shekara ne wajibi aikin haji? Annabi ya shiru. Ya Rasulullahi ya sake dawowa ya ce annabi duk shekara ne aikin haji ya zama wajibi? Annabi ya shiru. Da ya dawo uku annabi ya ce da na ce eh wallahi da ta zama duk shekara, duk wanda bai je ba in ya mutu ya mutu fasiki. Shi yasa Allah ya ce li tahkuma bainan nasi bima araka Allah. Shi annabi ra'ayinsa ma addini, in ya ga kaza Allah ya yarda masa, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. To saboda haka wannan abu ne wanda ba a auna annabi da nassi, balle ka zo da gajeren hadisin ka ka ce ai ga hadisi ya ce kaza, nan kuma an ce annabi ya kaza. A'a, shi ai bai da wannan abu. Ai shi annabi shi ake bi, in yayi yanda ya kwari nan ne ruwa zai bi. Saka wannan ababin karatun sanin annabi ne fa. Shi yasa amfanin mu saka irin wayannan littattafan dan mu broshin ɗin kwakwalan mu da na ƴaƴayen mu da na ƴan uwan mu akan yaya ake fahimtar manzon Allah. Idan ba haka ba yanzu nan wani zai zo da hadisi ya ce to kun ga a nan wane yayi kuskure. Haka ne, akwai wanda suke cewa wane yayi kuskure su kama suna annabi. Yaya za ka yi da sahabin da yana sallah manzo Allah ya kira sunan shi wane yake amsawa, annabi ya sake kwala mai kira yake amsawa, annabi sai ya wuce. Sai da aka idar da sallah sai ya zo ya samu annabi ya ce ya Rasulullah ai ka kira ni ina sallah ne, irin shi abidi ɗin nan ne, ai ina sallah ne shi yasa na ga ba he na amsa ba, barin idar da sallah tukun na zo. Manzo Allah ya yi murmushi ya ce kai ba karanta alqur'ani ba ne? Baka ji Allah yana cewa ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum ba? Baka ji Allah ya ce in annabi ya kira ku ko me kuke yi ku amsa ba? Baka san rashin amsa an ka kai yanzu a maimakon sallah laifi ka tara ba? Dan Allah yana girman annabi sai ce iza da'akum, bai ce iza da'ayakuma ba, bai ce iza da'awakum ba, bai ce iza da'awakum ba, a'a sai ce iza da'akum. Allah ya ce idan annabi da Allah suka kira ku ya kamata ko? Sai ce a idan annabi da Allah ya kira ku kuna sallah ku amsa. Idan annabi da Allah ya kira ku kuna zaune ku amsa. Idan annabi da Allah ya kira ku a kowane hali kuke ku amsa. Bai ce fa suka kira ku ba. A Hausan an ce suka kira ku abu biyu kenan ko uku. Sai shi kuma Allah sai mai da annabin da Allah da damiri da iza da'akum lima yuhyikum. Saka wannan ya nuna cewa annabi ba a auna shi da wani nassi ko wani abu. Shi yasa yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya ɗauki mutane rifkati zulli wal hawan. Sai yake cewa shi Allah ya bashi in huwa illa wahyun yuha, duk abin da ya faɗa wahayi ne. A wannan ayoyin su suke tabbatar da cewa maganganun manzo Allah duka wahayi ne. Idan mutum ya ce sam abin da muka samu alqur'ani ya ishe mu, hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam mu kuma shikenan, ai annabi Allah ya turo shi da alqur'ani ne, to ya zaka yi da kuma qur'anin ta ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa, to me annuduku? Annuduku qur'ani ne? A'a, ko tsaki ne da zai yi sunan shi wahayi. Wa ma yantiqu anil hawa, ko wai gawa annabi sunan shi wahayi. Idan mun tafi ash-shama'il na al-imam Tirmidhi, zaka ga yadda sahabbai suke kirgawa annabi ya waiga ya kalli wani so kaza ne a rayuwarsa. Sai da shi kallon ma sunna ne, kallon sunna ne. Idan annabi sallama ya tashi ya zauna, ya zauna, ya tashi ya zauna, salon zaman san sunna ne. Me yasa a sallah ba mu zaman da muka ga dama? Allah ne ya ce mana mu yi? Gani muka yi annabi yayi kawai za mu yi. Shi yasa akwai wani babban malami ana ce mishi Dr. Ahmad Bamba, basalafe ne a nan garin Kano, Allah ya ji kansa. Ya ce wani ya zo ya same shi ya bai tambaya, wai hadisin da annabi ya ce idan an ga tsaka a kashe shi, da Allah me dalili ne kan? Ya ce hadisi ne ai. Ya ce eh, ina son a gaya min dalilin da ya sa aka ce a kashe. Ya ce ikon Allah. Ya ce to ai mu dalilin annabi ya faɗa ne. Ya ce kai ma da annabi ya ce mu kashe ka da baka magana yanzu da mun kashe ka, ba wannan dalilin annabi ya faɗa. Wannan abun ya sa na ji ina son shi.
Ai ba a neman dalili in annabi ya umarni. Shi fa a sharadin annabi, ku ji wani abin da Allah ya faɗa a Qur'ani: fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Da a zo da mutum biyu gaban annabi, sai annabi ya ce a kashe wannan, a'udhu billahi, ya nuna wani ya ce a kashe shi. To wanda aka kashe, abin da Allah yake so ya dinga murna, annabi ya ce a kashe shi. Ka gane ko? Domin daga lokacin da ya ji ba a kyauta masa ba, ni ba a mun ba, to wannan ba a masa ba ya fi haɗari akan komai. Ran kiyama wannan ne za a tambaye shi, me yasa da annabi ya ce a kashe ka baka ji daɗi ba? Qur'ani ne, wa yusallimu taslima. Yanda annabi ya yanka haka zaka ji, haka kawai ya maka. Ba ana maganan fa wai hukuncin yayi ko bai ba ne, a ana maganan kai idan an maka hukuncin ka dinga jin daɗi. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita. Ko kulli ka ji a ranka ce ni fa gaskiya, wannan kai gaskiyan ita ce hisabin karan kiyama, baka da komai ranar kiyama. Ka auna wannan da annabi, ai ba zai aure ba. Shi yasa maganganun annabi, yan uwa, annabi shi ya zo mana da alqur'ani, amma hadisan manzan Allah rayuwansa ne, maganganunsa ne. Yanzu kai da kake magana misali a yau, duk wanda fa zai karanta maka alqur'ani, in ka tambaye shi zai ce maka malam wane ne ya karanta min. Kullum ina buga muku misali da wannan abu. Da ya ja alqur'ani ya ce malam wane ne ya koya min. Yanzu dan Allah dan annabi, sai wani ya ɗauko alqur'ani sai ka je na ce araba kata kata kata, yana nunnunawa kuma. In ka ce yaya ne, ya ce haka yake. In ka ce wannan alif ne, ya ce maka a'a, wannan lamun ne, a'a, wannan kaza ne. Ai larabcin ya kasu kashi kashi. Akwai arabiyya fusaha, akwai arabiyya amiya, akwai arabiyya addarijiya da shauransu, kuma suna nan suna yi. Sai shi yana ce maka shi yanda yake nan shi ne qur'ani, ya zaka yi da shi? Me hujjanka na cewa ba wannan ba ne qur'ani? Hujjanka yake ce a'a, larabawa ba haka suke ba. A larabawa sun zama hujja, annabi bai zama hujja ba? Dole ne sai an ce balaraben a bakin waye ji annabi Muhammadu, manzon Allah balaraben ina ne? Sai an duba na wani gari ne. To in ka je garin ba arabiya fusaha suke ba. Saka ƴan uwa mu fahimta maganganun manzon Allah ko menene wahayi ne, ba yi da wani abu wanda ba wahayi ba. Allah ya taimake mu. Shi Allah ya ce wa qad asna alaihi rabbuhu wa innaka la ala khuluqin azim. Yace Allah ya ce wa innaka la ala khuluqin azim. Wa qala abda min qailin, Allah ya faɗa walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik. Da annabi yana da kaushin zuciya, na da taurin mu'amala, Allah ya ce da ba a tare a kusa da shi ba. Shi yasa yana da cikin ɗabi'a mafi girma da yake tabbatar da jagoranci shine mutum kada ya zama mai fushi. Za a mai abu na jafa'i, amma kada ya yi saurin mayarwa. Sannan kada ya zama mai tsanantawa. Misali kai shugaba ne, sai ka ce kawai yanzu sadaki ka yanke, duk wanda bai ba da 100,000 ba kada a yi aure, idan kai kana da shi. Shi yasa muke cutuwa makarantun mu, sai ga an ce maka yin digiri an mai da shi registration 200,000. Wani albashinsa da yana da yaya biyar, albashinsa bai kai 70,000 ba, kuma an ce digiri registration na yaro ɗaya 200,000. Ka gaya min, abinci zai ji da shi ko kuma bashi ake so ya je ci? Waye a yayan ake so ya karatu? Babu. Bayan da za a ce abin da ƙasa ake samu mafi ƙaranci, sannan kuma karatun yaro ɗaya ma ya ninka wannan abin so uku. Shugabanninmu suna auna kansu ne, ba auna musu ke yi ba. Duk shugaban da zai auna mabiyansa, talakawansa, to talakawan nan suna cikin alheri. Amma duk talakawan da shugabansu yana auna kansa ne da 'ya'yansa da cikinsa, suna cikin tashin hankali. Shi yasa da kuna jin labarin rayuwar annabi, a ce maka ya kwana 30 a gidansa ba a kunna wuta ba, ba fa talauci ba ne, ba yunwa ba ne, a'a, a kawo ya bayar ne. Kuma sannan shi a matsayinsa na kuduwa ya jarraba ma rayuwa, in ka samu kanka sai ka ci haramun. To annabi ma ya kwana 30 bai ci abinci na wannan ba, sai dai a ci dabino da ruwa kawai. To in har wannan izza ne, to annabi yayi. Zaka ji labari annabi ya ci bashi. Me yasa ya ci bashi? Ba dan fantamawa ba ne, ya nuna maka ne inda aka ci bashin ga irin yadda ake cin bashi. Sannan ya nuna maka ne cewa Bashin kansa ba kaskanci ba ne, don a al'ummansa wani zai ci bashin, ya zai yi? Duk wani irin rayuwa da kasan dan adam zai yi, sai Allah mai da annabi makarantar da zai abin cikin tsafta. Shi yasa a sallah zaka an ce maka an yi mantuwa, ya ce ba mantawa ne ba, a'a, an yi haka ne dan nan muku sunna. Da yanzu a sallah annabi bai nuna ba, da ya zaka yi sujadan kabli ko ba'adi? Yaya zaka yi? Ashe rayuwar annabi makaranta ne da mu da mu dinga bi a cikin rayuwarsa, mu kwaikwayi rayuwarmu. Allah ya taimake mu. Shine yake cewa wa amsalu hadha kasira, misalin ayoyi da suka magana akan darajar annabi suna da yawa. Fi a'zami kitabin wa abdal kitabin, a cikin mafi girman littafi shine alqur'ani. Fa kharijun an ɗauki albashari ihsa'u kamalatihi bi tamamiha, ba zai taɓa yiwa ma wani ɗan adam wai ya ce zai je ya gano dukkanin darajar annabi ba, ko da za a yi dirasa ne tarakumiyya. Dirasa tarakumiyya shine wani ya fara duba yayaken kafan annabi, idan an a yi ta samun wasu har sai an gamsu an kare, wani ya fara duba yayaken zuciyarsa, wani ya fara duba kaza. Ko dirasa tarakumiya za a yi, bara a gane manzon Allah gabaki ɗayansa ba. Kablat mahasinuhu falau ahadathana lil badri inda tamamihi lam yuksafu wa ala tafannuni wasifaihi bi wasfihi yafna dhamanu wa fihi ma lam yusafi. Yake cewa kamulat mahasinuhu, kyawawan ɗabi'un annabi sun cika. Falau ahadathana, da annabi ya ɗauki haskensa ya yi kyauta lil badri ma wata, inda tamamihi, idan wata ya cika, lam yuksafi, ba zai shafe ba. Da a ce annabi ya ɗauki haskensa na kyakkyawan kamala, to da wata ya daina yin duhu. Amma da ke hasken rana ne, yana kowa ya yi duhu, yana zuwa ya haske. Wannan rana ne ya san wata haske, da hasken nan manzon Allah ne, da ba zai yi wannan kusufi ba. Wa ala tatbannani wasifaihi, saboda yawan masu sifofin manzon Allah, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, yafna zamanu, in za a yi ta yi zamani zai kare, masu sifanta annabi ba su kare ba. Wa fihi ma lam yusafi, kuma a cikin zamanin za a ga har yanzu gashi zamani ya kare, abin da ake sa faɗa ka annabi bai kare ba, domin shi yake da walal akhiratu khairun laka min al ula. اللهم صل على سيدنا محمد النور الانوار وسر الاسرار الذي خلق من النور وضج في النور صلاة تستغرق العد والحصر، صلاة ترزقنا بها همة آلية عزيمة كارة وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.